To, da dumi ta lallai shugaban ƙasar America ya matuƙar raina shugabannin ƙasashen Afirka. Hakan ya faru ne biyo bayan wannan furucin da ya yi wa shugaban ƙasar Liberia ɗazu-ɗazu. Maganar ko ita ce, shugaban ƙasar Liberia ya ce muna so mu yi aiki da ƙasar America domin samar da tsaro da zaman lafiya a yankin. Sannan ya ƙara da cewa domin mun shirya yin hakan, sannan kuma a ƙarshe muna so mu yi wannan amfani da wannan damar domin mu gode maka, wato shi Donald Trump. To fa biyo bayan wannan magana ce shi kuma Donald Trump ya kalle shi yake ce masa, wai a ina kai karatu?
Where did you learn to speak so beautifully? Where were you educated? Where? In Liberia.
Yes, sir.
Well, that's very interesting. It's beautiful English.
Duk da dai a ƙarshen maganar sa ya ba masa yayi, amma dai bai kamata a ce a matsayinsa na shugaban ƙasa ka kalli shi ma zababben shugaban ƙasa ka raina shi ka kaya masa wannan magana wai a ina yi karatu. Where were you educated does not matter. Menene ya haɗa mu anan ko shi ya kamata bi a wuce gurin ko dan ya raina baka fata ne. To biyo bayan wannan maganar ne fa shi da Donald Trump ya faɗa, shine mutane suke ganin cewa lallai shugabannin ƙasashen Afirka an gama raina sa idan duniya. Wasu ma suka fara bada misalin cewa idan da ɗaya daga cikin waɗannan shugabannin ne kamar Idi Amin ko Janar Muammar Gaddafi ko Janar Abacha, Allah ya ji kansu, da fa Donald Trump bai sai gaya musu wannan magana ko ya musu wannan tambaya ba. Har wasu ƙara da cewa ko Ibrahim Traore dalilin da yasa kenan ya nesanta kansa da ƙasar America saboda raini da kuma cin fuska da cin zarafi irin na ƙasar America. To wani ɓangaren ko su gani suke cewa fa ai kwaɗayi mabuɗin wahala. Duk lokacin da aka ce kake ganin cewa kai ba za ka iya ba sai da taimakon wani, ko kuma in ce muku wani na wajen da ba ma cikin gidanka yake ba, to daga lokacin ka fara fuskanta abubuwan da ba su kamace ku ba ke. To amma ga kaɗan daga cikin labarin ƙasar Liberia ga waɗanda ba sani ba. An samar da ƙasar Liberia ne ta hanyar tsugunar da bayan da aka yanta daga ƙasar America a 1822 da zumar samarwa da baƙaƙen fata da aka yanta matsuguni a ƙasar Afirka. Sannan kuma Turanci shine harshen hukumar ƙasar Liberia. Wannan dai shine kaɗan daga ciki, amma a duk da haka kuna ganin cewa ya kamata Donald Trump ya kalli shugaban ƙasar Liberia ya tambaye shi a ina, duk da kuwa ya ba wa Turancin nasa yayi.